La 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 la.
A cikin hira ta musamman ta tsawon minti 15 da gidan Radio Freedom da ke Najeriya suka tattauna da fitacciyar jarumar Kannywood da Nollywood, wato Rahama Sadau. A cikin hirar an yi maganganu masu muhimmancin gaske da suka shafi duniyar fina-finai.
Buri na ya cika an ban kai.
Jaruma Rahama ta bayyana cewa tana ƙoƙarin fassara fim ɗinta na Mati a Zazzau zuwa manyan harsunan duniya kamar Turanci, Larabci da kuma Faransanci, wanda kuma wannan shine karo na farko da za a sami irin wannan ci gaba a Kannywood. Sannan kuma a dai cikin hirar, Rahama Sadau ta tabbatar da cewa a kaf ilahirin masana'antar Kannywood babu wanda ya kai ta karɓar sakonnin zagi da baƙaƙen maganganu, duba da irin abubuwan da suka faru da ita tun daga kan maganar rungume mawaƙi Classiq da ta yi da kuma maganar bikin murnar cika shekara da ta yi a kwanakin baya, wanda shi ma ya janyo cece-kuce sosai a sanadin irin tufafin da ta saka a lokacin. Bari dai ku ji kuma ku ga tattaunawar kai tsaye daga bakin jarumar.
Mai kallon mu da kuma mai sauraron mu kai tsaye daga nan tashar Freedom Radio Muryar Jama'a. Yau na san mai kallon mu ta shafin Facebook zai ce Freedom Radio ta yi babbar kamu. Kuma babu shakka mun yi babbar kamu domin mun samu bakuncin jaruma, wato tauraruwa ta wato da ta saba fitowa a fina-finai, wanda ma fuskar ta dai ba sai ma ya muku kowa kuma ya riga ya santa. Sai dai wai aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Mai sauraro zai so ya san wace ce Rahama Sadau. Mai kallo kai, mai kallo zai so ya san wace ce Rahama Sadau.
Eh to, Rahama Sadau kamar yadda mai kallo ya sani jaruma ce na fina-finai Hausa da Kudu da ko'ina da ko'ina, kuma Rahama Sadau cikakkiyar 'yar garin Kaduna ce.
To Rahama Sadau, a matsayinki na fitacciyar jaruma, me kike gani matsalolin da suka shafi musamman irin harkokin fina-finai? Tunda ke kin ga za a iya cewa kamar kin yi juyi, juyin waina, ke ce a kudu, ke ce a arewa, kuma gashi dan ke ce ma a ƙasashen duniya. Menene ƙalubalen da yawanci ake fuskanta a wannan fanni naku?
Eh, ƙalubalen shine wani lokacin idan ka je ta wani industry za ka ga akwai bambancin al'ada da addini, so wasu fina-finan ba iya yin su za ka yi ba. Sannan kuma in ka juya za ka ga cewa wasu mutane, set of mutane ne da kake alaƙa da su ba irin mutanen da kake alaƙa da su ba.
Bambancin al'adu.
Eh, amma kuma ban da wannan ba wani bambanci muke da shi ba. Lokaci ɗaya ake fita ayi aiki, yanda nan muke tashi sassafe haka can ma ake yi. Komai iri ɗaya, kamaran da muke amfani da shi irin su suke amfani da shi. Kawai bambancin mutane da kuma bambancin environment. Wani lokacin shi ne.
Wato kamar zamantakewar su ya bambanta.
Eh,
To mai kallo zai so ya san ana ta cewa Rahama Sadau ba ta Kannywood, shin a ina Rahama Sadau take?
Rahama Sadau tana nan, tana kuma ko'ina, tana Kannywood, tana Nollywood.
Tun daga fim ɗinta ma ya fita.
Ga fim ɗina yanzu Mati a Zazzau ya fita kuma Kannywood ne. Sannan ina ko'ina.
Ko ni shaida ce na ga Mati a Zazzau. To a matsayinki na fitacciyar jaruma, yaya kike fama da masoyanki? Kin ga yanzu da aka cika mana ɗakin nan ba da ba Muzammil ya tsaya kai da fata a gefe ba. Yaya kike fama da masoyanki?
To masoya dama su ake so, sai dai hamdala gaskiya akwai masoya.
Godiya za ki musu, me za ki ce musu, wani albishir za ki musu, wani ƙarfafa musu gwiwa za ki yi?
Eh, ko da yaushe alfahari da su a ko da yaushe, kuma ina gode musu soyayyar da suke nuna ma Rahama Sadau. Allah ya saka da alheri, sannan kuma in sha Allahu Rahama Sadau za ta ba ku kunya ba.
Na kuma wanda suke kafafen sada zumunta, kin ga mu ga mu yanzu kai tsaye a Facebook na tashar Freedom Radio na sada zumunta, me za ki iya ce musu?
Muna mafi yawanci ina haɗuwa da su a Facebook saboda kwana biyun nan da ina Mati a Zazzau sai na juya, ina tallan Mati a Zazzau sai na juya na ga ɗimbin masoyan da nake da su suna kan Facebook na. So in ban
Kuma na fi ganin ki a Instagram.
ai yanzu kusan na fi tsauri akan Facebook ɗin saboda akwai masoya da yawa da kuma mutane da yawa da suke ganin kamar Rahama Sadau ba ta kula su, in sun yi magana ba ta amsawa, ba haka ba ne.
Dama tambayar da zan miki kenan, wasu sai su ce girman kai, ni kuma yau ban ga girman kan ba, amma dai ban sani ba.
Ba girman kai ba ne, sai ka duba comment section sai ka ga mutum 2,000 ya yi maka magana. Ta ina za ka fara?
Ya za ka yi ka amsa?
Ba shi yasa wani lokacin za ki ga kawai an ce thank you all, kowa da kowa. Shi yasa, amma ba haka ba ne, mutane ne suke.
To wane dandali kika fi amfani da shi na sada zumunta?
Ina kan Instagram, ina kan Twitter, ina kuma kan Facebook ɗin.
A kwanakin baya an hasko ki da wasu shiga wanda har yanzu ya janyo cece-kuce. Kuma ganin cewa ra'ayin da kuma yawanci ku taurari Dole za a ba abin mamaki ba ne ba na ganki da kayan Inyamurai. Me za ki ce masu wato masoyanki akan wannan?
Kamar yadda kika ce ra'ayi ne.
Mm.
So ba zan iya ce miki sa kaza ko cire kaza ko yi kaza.
Mm. Mm. Mm.
A'a. Kuma duk wanda ya sani ya san ni bana compromising abin da nake so. Idan ina son in yi abu zan yi. Idan ba zan yi ba, ba zan yi.
Mm. Mm.
But kowa ya san me jira ya san me.
Mm.
So ba za ka jira sai wani ya gaya maka.
Haka yake. To mata da yawa na fama da kuma wato a kafafen sada zumunta na fama da cin zarafi a kafofin sada zumunta. Ko Saro ta taɓa cin karo da irin wannan cin zarafi a kafofin sada zumunta?
Cin zarafi kamar
Mm. Kamar wani ya zage ki, kin ga gashi za a samu comment 2,000, wani ya ce kin yi kaza, wani ya ce baki mishi ba, kin sha cin karo na sani. Ya kike ji in kika ji da wayannan?
in dai zagi ne, ni ina jin ba wanda ya kai ni. Ba wanda ya kai ni gani.
Kuma a bana kuma abin bai dame ki ba.
Ai in na gani ma kawai sama nake yi, baya damuna. Saboda ni kawai na riga na sa ma raina ba wani abu da a duniya da za a yi mun shi dai baki da baki da zai sa in ji haushi, babu. Kawai dai wani ne ƙwara ɗaya da ya taɓa zagi na wanda ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Kawai haka ni kaɗai kawai na ji na fashe da kuka sai kuma na manta.
Ke kaɗai kuma kika yi
Ina da saurin manta abu.
Masoyanki za su zo su ji wani ya wuce.
Kawai ya wuce. Ya wuce.
Ah, to yaya a lokacin da kika taɓa jin irin wannan bayan da kika yi kuka sai kika ji kamar kin ji kin samu wani ɗan sassauci a zuciyarki ko dai?
Kawai sa ma raina na yi ba zan yi expecting kowa ya so ni ba, ba kuma zan yi expecting kowa ya ƙi ni. Saboda ni mutum.
Haka yake, ɗan adam kuwa ajizi ne, ɗan adam ajizi ne.
Kawai sai kawai.
Mm. A'a, ko kin taɓa yin soyayya?
Ina yin soyayya.
Ai abu shi ne. Kin taɓa soyayya?
Ina kan yin soyayya, ba ma na taɓa ba.
To, a soyayya da kika taɓa yi, an taɓa yaudarar ki? Ke ki saki kawai ki je kamar ba wani abu ne ba. Kin ga kan ni kai mai aure an yaudare ni. Ke ma za ta iya, ai maza haka suke. Za ta iya kasancewa haka, misali nake gaya miki.
Gaskiya.
Alal misali an taɓa yaudarar ki haka kai soyayya ki faɗa wani yaudare ki?
Yaudara zan kira shi ba yaudara zan kira shi ba.
Mm.
Irin ɗan eh an taɓa gaskiya.
An taɓa? Mm.
Amma daga baya an zo an shirya.
Mm. Yanzu idan wani ya bugi ƙirji ya ce yana son Rahama Sadau kuma zai aure ta, yaya?
To fa.
A shirye kike?
A'a, ba a shirye nake ba gaskiya.
A kina ganin lokaci bai ba koko?
Wai. Gaskiya lokaci.
Da yawa suna mamakin yadda kika gwamutsa karatu da kuma harkar fim. An taɓa hangen ki a ƙasar Cyprus kika karatun ki na digiri. Kai kuma ma da kike a ƙasashe da yawa mutane suna mamaki, "Ah, ya Saro take ha?" Ni ne mamaki da na ga wannan Mati a Zazzau kuma kin shirya shi gashi ya yi fim ya samu karɓuwa.
Mati a Zazzau.
Ya kin wannan abubuwan guda biyu?
Tun kafin in fara fim, a lokacin da aka fara yin ma ina diploma time muka fara.
Mm.
So gidanmu mamana tana da sha'awar mu yi karatu don takan yi mana ma faɗan cewa in ba za ka yi karatu ba ka bar gidanta. Irin wannan abun.
Barazana.
Eh, irin dole sai ka je makaranta sai ka yi karatu.
Mm. Kai karatu.
So ko a lokacin da muka shirya Mati a Zazzau bana manta ana gama shirin na koma Cyprus sati ɗaya na fara jarabawa. So haka nake.
Mm.
Akwai fim ɗin Up North da ya fito da su Banki da shi ma muna yin hutu.
Mm. Mm.
Hutu a Cyprus na zo.
Mm.
Shine aka yi shooting har ranar sallah aka yi shooting Durbar. So haka nake tafiya. In je makaranta in dawo aiki, in je makaranta in dawo aiki. Saboda ni a nawa tunanin duka biyu suna da muhimmanci. Ba zan iya barin aikin ba, ba kuma zan iya barin karatu ba.
Gaskiya babu ɗaya.
Kuma ni ban san lokacin da zan ce na daina karatu ba.
Mm.
Gaskiya ban sani ba.
Mm. A'a, gaskiya ba ƙaramin namijin ƙoƙari kika yi ba. Domin kuwa haɗa gwamutsa abu guda biyu a lokaci guda gaskiya ke ma kin san jajircewa ne.
Ba kaɗan ba.
To ko shi yasa masoyanki suke ganin kamar girman kai ne ba kuma ga lokaci ne baki da shi cikakken lokaci.
Gaskiya ba girman kai ba ne. Ba ni ban ma san shi ba.
Mm, lokaci.
Ni ban san meye girman kai ba.
Mm.
Ba girman kai ba ne.
Kawai lokaci ne da baka da shi isasshe kike ganin haka?
Abu ya yi yawa.
Mm. Ah, to Saro, mai sauraro ko mai kallon ki zai so ya san cewa wane fata kike da shi a nan gaba a rayuwarki ta harkar fim?
Fatan shine mu ci gaba mu fi yanda muke yanzu.
Irin fina-finai kamar irin wannan Mati a Zazzau.
Kamar irin Mati a Zazzau wannan da muke yi da muke alfahari da shi, wanda muke sa ran zai shiga duniya, ba wai nan kawai ba.
Eh, yau.
Muna sa ran mu juya shi zuwa harshen Arabic, harshen Turanci,
Wato harasa, a yi harasa saboda ya isar da saƙon da ke ciki.
harshen French, yauwa, inda sauran ƙasashe su ma za su kalla su ji daɗi. Saboda message ɗin mu akan Mati a Zazzau ɗin nan shine wasu ƙasashen su ma su ga al'adunmu su kuma yi alfahari da mu, mu kuma yi alfahari kanmu su kuma su ji daɗi.
To a kwanakin baya kin yunƙurin ki tallafa almajirai. Me ya ƙarfafa miki zuciya? Tausayi ne ko dai mene?
Duk mai imani, duk mai imani dole zai yi wannan.
To kina da wani asusu da kike tallafa musu?
Ina da foundation, Ray of Hope Foundation, da muke tallafawa ba marayu ba kawai, har da yara 'yan makaranta da kuma mata da 'yan IDPs.
Shi ne na ga kin raba kayan sanyi yanda ake shiga sanyin nan sosai da sosai.
Eh, sosai kuwa.
To a ina aka kwana akan batun? Za a ci gaba da yi? Kamar yanzu misali muna yanayin sanyi kin ce haka zafi ne ko dai daman kin saba yi ne wannan ne kawai muka sani.
Dama already muna da plan na yin initiative akan almajiri. Amma kuma kafin ka fara shi ka san cewa is a very sensitive issue.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Kana taɓa shi za a using wani abu da zai destroying duk wani plan da kake da shi. So shi yasa muka zauna, eh, sai an zauna tukuna an gani babu wani mutumin kirki da zai so ya ga cewa ɗan shi yana yawo akan titi.
Abu ne mai hatsarin gaske, dole sai an yi taka tsantsan.
Ni na ga wani yaro da na kusa fashe ma kuka bai wuce shekara 3 ba. Ni ban san me suke yi ba, ba karatu suke yi ba akan titi. Mu yadda kawai ba a karatu akan titi.
Barar kawai ake yi.
To muna da plan ɗin cewa ta ya za a yi mu tallafa musu in ma karatun ake so su je a samu conducive wuri da za a ce yara suna karatu in sun kammala su koma gidajensu.
Wato guri wanda ya kamace su a ce suna ciki.
Shi ne, ba wai akan titi ba.
Rahama Sadau, masu kallo da masu sauraro za su san yaya alaƙar ki da sauran jaruman Kannywood da ma sauran fina-finai, tunda kin ga ke za a iya cewa ta ƙasa da ƙasa ce a duniya kowa ya san ki. Yaya alaƙar ki take da su?
Eh to dukansu 'yan uwana ne. Dukansu 'yan uwana ne.
Wacce ce kika fi rafo miki ta tura rafo ake cewa ko wacce kika fi shaƙuwa kud da kud?
Gaskiya akwai Jamila Nagudu, akwai Fati Washa, akwai su da yawa.
To
Duk muna shiri muna ma tafiya.
kuna eh.
Akwai lokacin da muka yi tafiya da ni da Hadiza Gabon da Fati Washa.
Kin tuno da wani batu, shi yasa muka hango iPhone wa ake ce mishi shi ne
Eh? Oh Allah.
ko shi yasa aka ce kun ɗauki wanda ya janyo ka ce da ce waya da bata je hannunmu ba imu imu talakawa.
Kai. A'a haba dai. Haba dai.
Eh, wannan tafiyar da kuka yi an ce kun karɓo award ne kuma sai ya zo ya janyo ce ku ya kika ji shi ne a lokacin.
Eh. To ai ni ban san me ake komai dai mutane suna so su yi maganar shi da abun magana da ba abun maganan ba.
To ai ku ne a tsakiya. Eh, eh.
Kawai gani na yi kaman ba a saba ganin jarumai haka sun yi tafiya ba. Kaman shine na farko da aka yi jarumai mata.
Haka sun haɗu.
Dan mafi yawancin jaruman matan zaki ga wani bai magana da wannan, wani bai shiri da wannan. Kawai sai aka gan uku sun yi tafiya.
Sosai. Aka dama ana zargin nan, ai ana zarge-zargen cewa ba kwa shiri da juna haka.
To dole zai zama abun to kin gani ba a saba ga shi yasa kawai nake ganin abin da ya jawo maganan kenan.
Ke kuma wayar da ta jawo kaci ko ni da na kalli wayar.
Shiga uku.
To yaushe har Rahama Sadau za ta yi aure? Me za ki yi wa masu masoyanki albishir?
In lokaci ya yi na girma insha Allah ba da daɗewa ba.
Yanzu ba ki girma ba ko ni zan ɗauke ki kai ki ɗakin miji.
Ba da daɗewa ba dai insha Allah.
To in na ce ga gwani na fa a shirye kike?
Faɗe shi sai aure.
A shi to shi kenan.
Mana.
To ke kin taɓa yaudara? Kin taɓa yaudara? Kamar ki yaudari wani bayan wani ya yaudare ki, ke kin taɓa yaudara? Ɗan yi tunani, ki ɗan tunani.
A'a ba ma sai na tunano ba ai ana ɗan taɓawa.
Aw ana ɗan taɓa.
Mana.
To yaudarar saurayi ne ko kuwa dai kina ga mai miji ne ko mai mata ne?
Eh dama ba ta wuce saurayi. Ba ta wuce kuma ba ma na ɗaukan shi yaudara saboda in ka zo kana son Rahama ina gaya maka straight forward.
Okay.
Rahama na soyayya in ka ce haka kake so a zauna to ka ga aka yaudare ka kai ka siya. To wannan maybe shi ake ɗauka yaudara.
To akwai ɗimbin wato tambayoyi da masu sauraro suka aiko mana, masu kallo suka aiko mana a shafinmu na Facebook. Shin a shirye kike za ki amsa musu? To, ya Allah muna godiya da Allah ya kawo mana Rahama Sadau wannan tasha mai albarka. Sannan kuma Allah ya kawo miki, in ji Sabiu Adamu ya kuɗi mu ya ce Allah ya kawo miki mazaje na gari wanda za ki Dinga ko wato za ki zauna tare da su. Sai kuma tambayar, kin ji tambayar da shi ya kuɗi mai yana miki fatan Allah ya sa ki samu mijin da za ki yi aure ki zauna da shi. Duk da dai kin ce ba yanzu kika shirya nan. Sannan wani kuma ya ce we need episode 8 when she will.
Zauna da tarihi.
Exactly. Yes. Shi ne kin shirya?
Eh, insha Allah.
Sanda nake miki har yau bai
Tashar kundin.